Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ni na ji daɗin hakan wallahi, but tun da muka shiga Kano nake jin kamar wani abu da ya yi nisa da ni zai dawo gare ni. Na rasa wane irin abu ne nake ji haka. Murmushi Hafsa ta tana shafa kanshi ta ce, "Relax dear, bari na haɗo maka tea." Kai ya gyaɗa mata, ita kuma ta fice daga cikin ɗakin. Ɓangare na, tunda na shiga side ɗin Hamma Mus'ab ban fito ba sai dai lokaci zuwa lokaci ina duba wayata ko text ɗin Abdallah zai shigo. Cewar na zama matar shi. Kamar yadda nake karantawa cikin novels, amma har 4 ta yi babu wannan text ɗin ko kira. A hankali na ji tsoro ya fara shiga ta saboda gidan ba kamar gidan biki ba. It's too quiet. Cikin gida mama ana ta nema na, ni kuwa ina kwance abuna, kuma babu wanda ya yi tunanin kira na har ƙarfe 5, babu wani amo bare labari. Na san dole idan aka ɗaura auren ai za a zo mu yi hoto. To ko dai Abdallah ya mutu ne ko accident ya yi? Na ayyana hakan, babu shiri na tashi daga kwancen da nake na fito falo. Nan muka yi kicibis da Hamma Mus'ab, ko a fuskar shi za ka ga yana cikin damuwa, amma ina. Ban lura ba saboda ban ma yi niyyar masa magana ba sai da ya riƙo hannuna. Sannan na ɗago na kalle shi. Hijabi ya miƙa min ya ce, "Saka." Ɗaurin kaina na tuje na saka, muryar shi was so beautiful. Karo na farko da ya min magana a haka. Ina sakawa ya ja hannuna muka fita ta ƙofar baya. Ni dai na san tabbas babu lafiya, amma saboda tsoron kunne na kada su ji abin da zai sa zuciyata bugawa na kasa tambaya. Can gefe ya buɗe motar shi, sai da na shiga sannan ya zagayo ya shiga tare da fuskar motar ya yi gidan shi. Tare muka shiga ciki ya ce, "Zauna ina zuwa." Yana faɗa haka ya fice a gaggauce. Shiru na ina ta sake-sake a raina, me ya faru, menene matsayina? Rintse idanuna ne tare da kwantar da kaina a saman kushin, ina jin yadda yanayin jikina ya canza. Ban san mintuna nawa ne a haka ba sai na ji sallamar duk 'yan gidanmu. Baffa, Mama, Hamma Musbahu, Hamma Musaddiq, Hamma Mustapha da kuma Mus'ab. Sai ƙannen Baffa su uku. Ina kallon fuskar mama na ji hawaye ya fara sauka. Saboda ko ba a faɗa min ba I'm sure kuka take. Abinka da fari fuskar nan ta yi pink, babu wanda ya ce ko na daina kukan ko na yi shiru, babu. Illa kallon kallo da ake yi. Baffa ya dube ni ya ce, "Zainab, ba ni da baki ko wani kalma da zan baki haƙuri da ita. Kin ce na mayar wa Abdallah kuɗin aurensu. Amma na saka ki dole sai kin aure shi. Na san da ban tursasa ki ba, da ban ga wannan ranar ba." Hawaye na saukar min a fuskata na ce, "Baffa, ka daina faɗa haka saboda ka isa ne shi yasa. Ka isa da ni. Baffa, ka faɗa min Abdallah ya rasu ne?" Kai Baffa ya girgiza ya ce, "Na so mutuwa ya yi da tozarcin da aka yi min. Ya kira ni ya ce ki yi aurenki ya fasa." Ɗif hawayen ya ɗauke. Ki sani whatever the outcome ina son ki. Kuma ke ce matata. Shi ne maganar shi ta ƙarshe gare ni, haka ta dinga zagaya min ƙwaƙwalwata, amma abin da Baffa ya faɗa next shi ya fi komai tarwatsa ni. Wani bawan Allah a gurin ya ba da sadaki na aura wa jikan shi ke. Ai tuni na fara kuka, wannan karon ba hawaye ba. Kuka sosai ina faɗin, "Baffa, me yasa? Da da ya ce ba zai aure ni ba da ka bari a hankali wani zai zo amma." Muryata gabaki ɗaya ta shaƙe, kowa a falon ya yi shiru. Banda Baffa da ke ta rarrashi na. A wannan lokacin ji ne kamar na kashe kaina saboda wani irin baƙin ciki da ya turnuƙe min zuciyata. Da a ce an bar ni na kaɗaice, wallahi ko ban kashe kaina ba sai na yi attempting suicide. Gabaki ɗaya rayuwar baya Hamma Mus'ab ya yi ta ne akan cutar da ni, amma wannan abin da ya min shi ya wanke dukkan laifukansa. Baffa da su Hamma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu ganin sun bani baki, jin su kawai nake don jikina na faɗa min ba yin kan Abdallah ba ne, no way Abdallah yana hayyacinsa zai ce ba zai aure ni ba. Wannan maganar hankalina ba zai ɗauka ba, na so a ce da Abdallah ya ce ya fasa Baffa bai min auren dole ba. Na so a ce ƙyale ni ya yi na samu wani, amma tunanin yadda zan yi coping da zama da wanda ba na so shi ke ƙara sa ni kuka. Kowa ya tafi ya rage daga ni sai Nana sai Anisa wadda mijinta ya dawo da ita, sai kuma Naja'atu. Tuntuni na cire kayan ina zaune kan sallaya na idar da sallar isha'i, kaina cikin cinyoyina. Ni ba kuka nake ba amma gwara a ce kukan nake. Ga shi a lokacin na san tuni BP na ya hau saboda dukkan wasu sign sun bayyana. Wayata da ke hannun Nana ce ta fara ringing.
Miƙo min ba, na san Abdallah ne kaɗai yake da wannan ringtone ɗin a cikin contact ɗina. Katse kiran Nana ta hakan ya sa na ɗago da sauri. Dukkaninsu kallo na suke, na ce cikin dasasshiyar murya, "Nana, ya kika katse? Me zai ce miki kuma? Ba ku da alaƙar da ta rage." Kaina na girgiza, hawaye na sauka a hankali na ce, "We have, Nana." Bai mun bayani ba, ban san dalilin shi ba, ni ma kukan nan da nake yi ba so nake yi ba, na gaji da shi. Ban ƙarasa ba na ji ya sake kira, cikin sauri na karɓa. Na yi swiping tare da amsawa, farin ciki na. Ban cika alƙawarin da na ɗaukar miki ba. Na faɗi. Ban cika alƙawarin da na yi miki ba. Da na san haka za mu ƙare da ban kula ki ba. Da ban yi breaking miki zuciyarki ba. Duk yadda ban san ganin kukanki amma ni ne sanadin kukan. Tuni na fashe da wani irin kuka, zuciyata gabaki ɗaya ta narke, bai hana ni ba sai da na mai isa ta sannan na ce, "Just tell me. Tun daga farko, dama abin da kake nufi da ni, dama duk alƙawarin da ka ɗauka ba har zuciya suke ba, Abdallah, why? Why, me yasa ka aikata min haka?" Ban ƙarasa ba wani kukan ya ƙara kuɓuce min, na yi kuka sosai, shi ma bai hana ni ba sai da na mai isa ta kafin ya ce min, "Ki yi haƙuri Hikima. Na san a gurinki I'm a monster. Na san na cancanci dukkan wasu sunaye da za ki kira ni da shi, amma abu ɗaya nake so da ke, don Allah ki saurare ni. Bayan mun gama waya na ce miki na dawo daga masallaci, straight hotel ɗin da muka sauka da Abu nan muka je. Tuntuni shi ya shirya, ni ma ɗakina na shiga na shirya. Abin da zan tuna, Abu ya ce min mu je kada mu makara. Daga nan na yanki jiki na faɗi. Ni dai consciousness ɗina bai dawo ba sai da aka yi sallar magariba dab da isha'i. A gigice na miƙe, ganin duhu ya shiga na kalli mutanen gurin. Abu, Ummi, ƙannen Abu biyu da ƙannen Ammi. Idanunta sun yi jawur alamar ta sha kuka. Hannunta na kama ina kuka na ce, "Ummi, an ɗaura auren? An aura min Hikima?" Gabaki ɗaya shiru suka yi suna kallo na, sai Abu ne ya ce min, "Abdallah, cewa kai ba ka son ta ka fasa aurenta. Cewa kai da ka aure ta gwara ka mutu. I wanted to force you aurenta amma yadda kai bai min daɗi ba. Abdallah, haka na kira mahaifinta na ce a aura mata wani. A take kuwa ya yi mata miji. Ka ɗauka haka Allah ya tsara maka." Hikima, kuka kawai nake don na san I was possessing ba yin kaina ba ne ba. Gabaki ɗaya sai da tsigar jikina ta tashi saboda yadda yake kuka, ni ma haka na shiga yin nawa. Ba zan ce asiri ba ne kai tsaye amma abin da mugun mamaki. Ki yafe min, ki sani ina son ki, ba zan taɓa mantawa da ke ba. Dama an ce wani baya auren matar wani, ina son ki, ina ƙaunar ki Hikima. Na so auren ki na rayu da ke amma Allah bai nufa ba, ke matar wani ce. Mun jima muna hira, duk da inner self ɗina na faɗa min babu kyau hakan, amma na ji hankalina ya kwanta sosai. At least na ji sanyi saboda na san ba yin kanshi ba ne, na yarda da shi. Hakan nan na ji hankalina ya kwanta sai da na daina kuka har ina murmushi sannan ya min addu'o'i tare da fatan alkhairi. Na so sosai na tambaye shi mafita amma na san ba hurumina ba ne. Ina ajiye wayar na ji wata irin nutsuwa da dangana ya shiga zuciyata. Ban taɓa tunanin hankalina zai kwanta ba kamar haka. Miƙewa ne daidai shigowar Hamma Mus'ab, da murmushi ya ce, "Hikima, alhamdulillah." Ɗan murmushi na ya miƙo min ledar hannun shi ya ce, "Zauna ki ci." Komawa ne na zauna duk da bani da appetite amma haka na buɗe ledar. Shawarma ce da yogurt, kallon shi ne ina murmushi, na tuna marin da na sha a kan wannan abin. Kaina na girgiza ina tuna rayuwa, surely no condition is permanent in life. Sai da na ji sannan na ce, "Amma waye aka aura mun?" Zaman shi ya gyara ya ce, "Ban san shi ba amma na san yana da nasaba mai kyau. Sunan shi Ibrahim, likita ne. Asalin su 'yan Maiduguri ne, shi ne kawai abin da na sani game da shi. Kin yi sa'a, shi ne abin da kawai zan ce miki, insha Allahu ba za ki regretting ba." Limshe idona na yi ban ce komai ba, sai can ya ce, "Jiya baki yi bacci ba, ki je ki kwanta ko?" Kaina na gyaɗa na miƙe na ce, "Amma thank you for everything." Kanshi ya gyaɗa yana min murmushi na wuce ɗakin da aka bani. Nana tuni ta yi bacci, ni ma alwala ne na kwanta gefenta. Tunanin kullum ne a raina ko waye mijin? Ko ya kamar shi take? A haka bacci ya gaba da ni, mafarkin Abdallah mu ringa yin komai tare. Washe gari shine birthday ɗina, na yi bacci bayan sallar asuba, ba ni na tashi ba sai 10. Shi ma saboda Nana za ta tafi ne. Har mamakin yadda na dangana nake, babu attack balle BP. Sai da na kai ta har tasha sannan na dawo ne wanka. Doguwar riga Anisa ta bani na saka, muna falo dukkaninmu muna hira. Ga cake Hamma ya siyo min yana ajiye, ko yankawa ban yi ba. Sai wayata da ke hannuna ina ta replying message. Na jaje da fatan alkhairi haɗi da birthday wishes. Twitter na shiga ina dudduba abubuwa, kawai na ga Tweet ɗin Ib Maina. Na ga tweet ɗin IB Maina a ciki, sauri na buɗe, hoto ne amma yana loading, bai kai ga buɗewa ba a caption. Ya sa, "Today marks 21 years since you were kidnapping. We love you so much and we miss you." Ban gama karantawa ba picture ya buɗe gabana yana ta faɗuwa na buɗe picture ɗin. Ban san lokacin da na zabura na miƙe ba. Ina ta kallon hoton, ni ce, wallahi babu tantama ni ce. So CBN gwamna is my father? Limshe idona ne, dukkaninsu ba su kula da ni ba sai da na fito riƙe da bel sannan Amma ya ce, "Hikima, ina za ki je?" Gyara yanayina ne na ce, "Yanzu zan dawo, gurin mama zan je." Ban jira abin da za su ce ba na gaba ina ta wulla ƙafa kamar zan hantsila. Kwanyata ta cushe, ina zuwa na ga Baffa yana nan, I'm sure suna tare, hakan ya sa na lallaɓa na shiga ɗakinta. Trolleyn nan da na ga kayan nan na handtag na saman wardrobe, hawa kan gado na sako da ita. Kayan ne kawai a ciki, snapping ne ɗaya bayan ɗaya sannan na rufe na mayar na fita, babu wanda ya san da shigowata. Gidan Naja'atu na wuce na shiga ɗakinta na fara Ivy Maina DM da picture ɗin a ƙasa na ce, "I might be the missing baby." Jaka. Ina turawa da wannan caption ɗin na ajiye wayar tare da kwanciya na rintse idona. Addu'a nake Allah ya sa ya responding sharp sharp, amma na fi mintuna 10 a zaune babu reply, kuma Twitter shi ne kaɗai access ɗina da shi. Cikin sauri na miƙe na koma gidan saboda bana son kowa ya yi tunanin wani abu, amma tabbas ina ji na ban fa an inch away from them ba. Ina zuwa gida Hamma Mus'ab na same su yadda na bar su. Zama na yi, Anisa ta ce, "Har kin je? Na zata ba za ki dawo ba." Kaina na girgiza na ce, "Ban je ba, gidan Hamma Mustapha na leƙa." Haba dai. Cake ɗin na yanka na cire slice ɗaya na sa a plate haɗe da fork. Sauran fridge na mayar na wuce ɗaki. Favorite ɗina ne chocolate cake with Italian frosting and strawberry. Duk yadda nake son shi bai fi sau biyu na ci ba, kawai na ture plate ɗin tare da neman wayata. Na koma Twitter amma still babu reply. Kifar da waya ne na ƙulle idanuna ina jin wani zafi a raina. A cikin mintuna 10 na duba notifications ɗina ya fi sau 20. Waiting. Anisa ce ta yi saving ɗina daga zaman da nake ta ce min Aiman yana falo yana jira na. Allah sarki Hamma na, na ayyana hakan a raina. Cikin sauri na sako a gado na ɗauki hijab sannan na same shi shi da Hamma Mus'ab zaune suna hira. Gefe ɗaya na samu na zauna ina gaida shi. Hamma Mus'ab ya miƙe ya fita duk da Hamma Aiman ya ce ya yi zaman shi amma ya san tabbas we need privacy. Na ji daɗi sosai da na ga condition ɗinki ya yi improving. Dama ina ta addu'ar Allah ya sa kada hakan ya sa ki samu matsala. Kaina na kiɗa na ce ni ma I'm happy da hakan, amma ka gani komai a rayuwar ɗan adam Allah yake yin shi. Na ji idan na yi kuka kamar ban yarda da hukuncin Allah ba ne. And Abdallah explaining everything. Kan shi ya kiɗa ya ce yaya ya kira ni jiya, abin sai dai addu'a don ita ma Mufidar bai aure ta ba. Idanuna na zaro na ce, kai Hamma, wallahi Hikima kin san Friday naki Saturday nata. Da maman shi ta ga abin da ya faru a aurenki ta ce in dai ita ta haife shi ba za ta aure ta ba. Ba za ta aure su ba, mayu ne. Coincidentally akwai Nila yayar budurwata Afaf tana son shi kuma cousin suke da babansu. Affan da maman shi, so madadin auren Mufida sai aka aura mishi ita. A hankali hawaye ya saukar min kunci na. I'm so happy for Abdallah da bai auri wannan daughter of a bitch ɗin nan ba. Allah sarki Abdallah, dama haka rayuwar take. Since from the beginning we are not meant to be. Hamma Aiman, ina tunanin na sami iyayena. Da sauri ya kalle ni ya ce, how comes? A ina, su waye? Murmushi ne na ce, relax. Ka san CBN governor? Shiru ya ce, Aminu Bakar Maina ko? Kaina na girgiza na ce, I don't know his full name. Ina tunanin shi ne mahaifina. Shiru ya yi tamkar mai son tuna abu kafin can ya ciro wayarsa yana kira. Da sauri na karɓi wayar na kashe. Na ce, a'a Hamma, ba a yi confirming ba fa, kada ka ɗaga magana. Ajiyewa ya ce, amma Hikima ta ina? Hikima, ina tunanin anya ba familinsa aka yi miki aure ba? Wait, angon ya kira ki? Kaina na girgiza na ce ko ɗaya bai kira ba. Kan shi ya gyaɗa ya ce shi ne waliyin ango. So ina tunanin cousin ɗinki kika aura. For the first time na ji hankalina ya kwanta akan auren. Na ji as far as ɗan uwana ne zan yi haƙuri na zauna da shi. A hankali Hafsa da ke zaune hannunta riƙe da wayarta tana odar kayan lefen Maina, shi ma yana zaune suna ɗan hira, tana ƙara kwantar masa da hankali. Can sai ga pop ɗin message ɗin Afaf ta WhatsApp. Murmushi Hafsa ta yi minimizing don duba saƙon Afaf. Hotuna ta turo mata wajen guda 10. Cikin sauri Hafsa ta fara buɗawa. Haka kurum ta ci gabanta yana wani irin bugawa. Network kamar ya san ta matsu ya ƙi buɗewa, sai da ta shafe mintuna 5. Duk maganar da Maina ke mata bata ji ba, gabaki ɗaya hankalinta yana kan picture ɗin da suka bata. Third time ne da sauri ta ce, "Maina, buɗe min hotspot da wayarka." Bai ce komai ba ya buɗe mata, tamkar yana jira hotunan suka yi downloading gaba ɗaya at a time. Hankali Hafsa ta sa hannunta ta buɗe na farko, Hikima ce. Idanu ta tsira mata, gabaki ɗaya tsigar jikinta ta miƙe, ta buɗe wani, a haka sai da ta kai ƙarshe sannan ta shiru. Gabanta na faɗuwa, ga wani abu kamar zazzaɓi da ke neman rufe ta. Lokaci ɗaya cikin sauri ta ɗauki wayar, bata jira komai ba ta danna kiran Afaf. Dama tana zaune jiran wayar take, hakan ya sa Hafsa na kira Afaf ta ɗauka ta ce, "Ma, kin ga hotunan ko? Wallahi ban taɓa ganin two people in this world that looks alike kamar ke da ita ba." A hankali Hafsa ta ce, "A ina kika santa? Ya sunanta?" "Sunanta Zainab, amma Hikima ake ce mata. Kin tuna Aiman ɗina? To cousin ɗinta ne." Lumshe ido Hafsa ta yi ta ce, "Zan kira ki." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.